Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. A ci gaba da shirinmu na crypto daga tushe, insha Allahu yau za mu tashi akan centralized exchange. Me ake nufi da centralized exchange? Wane abubuwa take ɗauke da shi? Da abubuwa dai makamanta haka. To, na farko dai idan an ce exchanger, duk da an riga an yi bayanin ta a program ko in ce a bidiyon mu na farko na gabatarwa. Idan an ce exchanger, kaman kasuwa ce ko a ce manhaja ce aka ƙirƙire ta wacce ake mai kasuwancin crypto a cikinta. Shine abin da ake nufi exchanger. To, ita wannan exchanger akwai mai centralized exchange, akwai decentralized exchange. Ita kalma ta centralized kamar me wani abu ya zo, wani ya zo, wani ya zo su haɗu guri ɗaya. Shine mai centralized. An yi centralizing ɗin shi. Na farko kenan. Sannan kuma ita mai centralized exchange tana ƙarƙashin kulawa na wasu taƙaitattun mutane. Ta yiwu mutum ɗin nan ya zama guda ɗaya ko su zama biyu ko fiye da haka. To, ita centralized exchange akwai authority, bi ma'ana wasu mutane wanda suke kula da dukkanin wani hada-hada da yake gudana a cikin ita wannan exchanger. Suna ganin dukiyarka. Hasali ma ba ma za ka iya amfani da ita wannan exchanger ba har sai ka yi register ta hanyar email ɗinka ko kuma phone number ka, wanda shi zai baka dama ka fara mu'amala da ita. Sa'annan akwai abu da ake kira da KYC, bi ma'ana know your customer. Dole sai sun san waye kai ta hanyar ID card ɗinka, sunanka da dai abubuwa maka wata ma har da BVN number ka za ka sa. Duk me ka yi verifying a tabbatar da ingancin ka kai customer. To, a cikin ita wannan exchanger akwai abubuwa da dama waɗanda take ɗauke da su. Akwai abubuwa da dama wanda take ɗauke da su. Ita wannan exchanger, ko muce ita wannan kasuwa, kasuwa ce ta kazo na zo. Akwai abubuwa functionality da dama wanda ake gudanarwa a ciki. Sannan kuma akwai me kaman abubuwan da za ka je ka siya kai ɗin karan kanka customer. Akwai coins a cikinta, ko ka ce coins ko ka ce tokens. Sa'annan akwai abin da ake kira da NFT. Su ma ana hada-hadarsu, siye da siyarwarsu. Sannan akwai me GameFi, ma'ana game finance. Akwai gema-gemai wanda suka aka ɗora su a kan tsari na blockchain wanda ake samun kuɗi da su. Za ka je ka buga gema-geman nan, ya zamana ana baka wani reward wanda za ka iya zuwa ka sayar da wannan reward ɗin naka, ta yiwu Shiba Inu ake baka ko coins. Akwai abun da ake kira da Metaverse. Metaverse shi ma wani concept ne daban. To, a taƙaicen taƙaicewa dai ita wannan kasuwa ta me abubuwa ne da dama a cikinta. Sa'annan ita centralized exchange tana da wani muhimmanci nata, sannan ko in ce tana da advantage nata da kuma disadvantage nata. Ɗaya daga cikin advantage ɗin da take da shi, tana ba da damar me trading. Ana trading a cikinta kala kala. Trading ɗin shi ma ya rarrabu gida gida. Sa'annan duk transaction da idan kai, ko na ce duk wani deposit ka saka kuɗinka ne ko ka sauke, ka turo wani coins ne daga wata kasuwa ko kuma ka cire, suna mai recording ɗin dukkanin bayanan ka, kusan kwatankwacin yadda banki suke aiki dai. Wanda su ma akan centralization system suke. To, suna da me duk wani record ɗinka, suna kuma ganin dukiyarka da duk wanda su suke kula da duk waɗannan abubuwan. Duk lokacin da ka yi wani depositing ko withdrawal, akwai mai alert. Suna tura ma da notification ta cikinta, kaza kaza ya faru. Suna kuma iya tura maka mai notification ta cikin email ɗinka ko ta phone number ka. To, sa'annan trading ɗin nan kana iya zuwa ka ce coins kaza nawa ake sayar da shi, sai ka gan shi ₦50, sai ka saita ka ce idan ya zo ₦20 a siya ma. In ya zo za a siya maka. Sannan kana iya zuwa ka saita ka ce in ya koma ₦100 a siyar ma.
To trading kenan me, amma trading ɗin shi ma saita shi ake. Ta yiwu market order ka sa ko kuma limit order ka sa. So wannan kenan. Sannan tana ba da dama na abin da ake kira da mai technical analysis. A cikin exchanger, wasu daga cikin exchangeoji majority in ka shiga za ka je me ka kalli chart, candlestick kenan na me na shi wannan coins ɗin da ka je ka siya. Ta yiwu in ka lissafa ka ga nan da gobe ya tashi ta hanyar mai technical analysis. To wannan amfani ɗaya daga ciki kenan. Sannan ita wannan centralized exchange mafi akasarinsu suna ba da damar abin da ake kira P2P. Ka sai dala kenan sai ka je ka sayi crypto da ita wannan dalar taka. To tana da tsari na P2P. Wasu exchangeojin ma har kati ake ɗora musu a ɗora kuɗi, wannan kuɗin naka kuma ka sayi coins da shi ko ka yi wani abu da shi ko ka ajiye kuɗinka. Tunda kowacce akwai wallet a cikinta. Ita wannan wallet da take a cikinta, tunda exchanger nan ɓangare ɓangare ce, to ita ake kira da centralized wallet. To akwai abubuwa da dama wanda wasu exchangeojin ma ana iya fundamental analysis da su. Sakamakon me suna ba da labari na dukkanin wani hada-hada da abin da yake zuwa yake dawowa a duniyar crypto gabaki ɗaya. To wasu exchangeojin suna taimakawa wajen mai fundamental analysis, technical analysis duk suna taimakawa wajen wannan. To wannan a taƙaice kenan. Sa'annan me tana da kuma matsaloli irin nata. Sakamakon me centralized ce. Matsalolinta kuwa na farko za mu iya cewa su authority masu kula da ita wannan abun ko shi mutum mai kula da wannan exchanger mamallakinta wanda gaba ɗaya dukiyoyinku suke a hannunsa. Duk dukiyoyinku kun tattare kun dunƙula masa a hannunsa. To kun ga me mutum ne fa kuma ɗan adam ajizi ne. Anything can happen. Wani abu yakan iya faruwa. So na farko kenan suna ganin dukiyarka. Na biyu kuma suna iya frozen ɗin account ɗinka, suna iya freezing ɗin shi a rufe maka dukiyarka. Ta yiwu wani laifi kai ko wani abu kana ganin kuɗinka. Na uku kuma akwai me maintenance. Ta yiwu ka ji an ce exchanger nan fa babu network. Ko a ce yau an rufe ana gyara, ta yiwu ta ɗau sati kuma kai da kuɗinka kana buƙata sai kai sati. Na uku kenan. Sa'annan ita kanta wannan exchanger za ta iya collapsing na tattalin arziki. Tattalin arzikinta yakan iya karyewa. Eh, kamar yadda a kwanakin nan akwai exchanger babba wacce za mu ce ta biyu ce a duniyar crypto wacce ake kira da FTX ta haɗu da wannan ibtila'i na mai karyewar tattalin arziki. Ganin haka mutane ya sa suka je suka yi ta zare kuɗaɗensu. To da suka so su zalunci mutane sai suka rufe hanyar da za ka zare kuɗinka. To fa idan ba ka zare kuɗinka ba shi kenan an sha da kai. Hakan ya sa abun nan ta karye. A yanzu dai in ka je ka duba za ka ga in ma dai da ita to tana can ƙasa ta karye kuma ta rufe da kuɗin mutane. To sukan yi collapsing. To akwai matsaloli da dama wanda dai mutum yana da kyau ya je ya yi bincike cikakke don ya samu bayanai kan ita wannan abu da ake kira da centralized exchange. Sa'annan ɗaya daga cikin misalan su waɗannan su centralized exchanges ɗin shine za mu ce akwai mai Binance, akwai mai Remitano, akwai mai OKX, akwai Bitget, akwai KuCoin, akwai irin su Gate.io, akwai irin su LBank wanda dukkaninsu mai exchangeoji ne. Exchangeoji ne centralized kuma wanda ake hada-hada da su na kasuwanci na crypto a cikinsu. Bari mu shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan exchangeoji don mu gane ma idonmu cikinta ya yake sannan kuma da ɓangarorin da suke ƙunshe a cikinta. Duk da dai ba kowane ɓangare za mu shiga ba. Sakamakon kowacce irin exchanger akwai yanayin da kuma irin tsarin da cikinta yakan kasancewa. To bari mu yi amfani da Binance don mu gane ma idonmu. To wannan dai ita ce Binance ɗinmu.
Kama yadda muke gani, ga Binance na zagaye. To, bari mu shiga cikin Binance mu gane ma idonmu. To, zan sa thumbprint ɗina. To, wannan ita ce kasuwa me ta Binance. Wannan ita ce kasuwa ta Binance. Masha Allah. To, ga mu a kasuwar Binance. Yauwa. To, kamar yadda kuke gani, nan jerin coins ka ne, ga su nan hot ɗin, ga kuma new listing wanda ba a daɗe da listing ɗinsu ba, ga wanda suka fi gaining, ga kuma wanda suka fi sauka, ga wanda suka fi hawa, ga sababbin da suka shigo kasuwa ba su daɗe ba, coins ka kenan. A ƙasa idan mun duba, ga wani guri, ko na ce ga shi an rubuta wallet. To, ita wannan wallet ita ake centralized wallet. A nan ne dukiyarka take. Idan ka ɗora kuɗi ta hanyar P2P, misali ka ɗora wannan kuɗin naka, to in sha Allahu a cikinta ne za ka je ka samu wannan kuɗin naka, ko kuma ta hanyar kati ka yi amfani da shi ka ɗora wannan kuɗi. Bari mu taɓa ta. Nan shine wallet ɗinka kamar yadda kuke gani. To, a wallet ɗin nan gashi nan. Ko network ne ya sa ne bata gama buɗe mu yadda ya kamata ba. To, a taƙaice dai nan shine wallet ɗinka. Sai nan me trading ne, kamar yadda na gaya muku trading ɗin nan kala kala ne. Future trading kenan. Ga kuma wajen mai trade spot trading kenan. Akwai future trading, akwai spot. Sai kuma me nan market ɗin ce farkonta. Nan kuma shine me home ɗinmu. To, ga mu a home. Ga mu a home ɗinmu. Ban san me yasa yau take nuna mun haka ba. To, bari mu zo mu shiga, mu ce BNB ɗin nan. To, gashi nan, nan shine gasu candlestick kenan. A nan ake technical analysis. Idan muka yi ƙasa gasu nan, sai me moving average, exponential moving average, Bollinger, gasu nan dai, gasu nan resistance, relative strength index. To, abubuwa da dama dai a taƙaicen taƙaicewa dai. Wannan na yi misali ne don me ga ɓangaren labarai, kamar yadda na gaya muku ana samun me labarai na abin da yake zuwa yake dawowa na me na ita exchanger da kuma gaba ɗaya mai bi duniyar crypto. Wasu sukan shigo da bayanai na outside, wasu kuma iya na cikinsu suke bayyanawa. To, Allah ya sa mu dace. Sakamakon kan bidiyon ya tsaho, a taƙaice dai wannan ita ce me Binance, kuma ɗaya daga cikin manya manyan centralized exchange wadda babu kamar su a kasuwar crypto. So akwai guri da za ka je ka gane, misali kana son kai downloading ɗin exchanger. Ta yaya za ka gane wannan exchanger ingantacciya ce? Sa'annan kuma tana ɗaya daga cikin manya manya. Akwai abin da ake cewa CoinGecko, ga ta nan CoinGecko ga ta. Sai ka zo ka shiga cikin CoinGecko ɗinka. Kai downloading ɗinta sai ka shiga. To, daga nan sama gashi nan, daga nan sama gashi an rubuta me exchange. Yauwa, sai ka taɓa exchange. To, ma'ana exchangojin nan. To, wannan shine me ranking ɗinsu. According to me trading volume na me na awanni ne ko na watanni ne ko na me. To, ga trading volume. Na farko dai in mun kula, Coinbase ita ce ta farko, sai KuCoin, sai Gate, sai Huobi, sai Bybit. Gashi nan dai har zuwa ita kanta Binance ɗin da muka shiga wacce yau ta zo a ta 10. Sannan ga yardar da aka ba su, trust ɗin da aka ba su. Wannan gashi 10 cikin 10 an yarda da ita. Gashi nan ga su OKX nan. Ga trading volume ɗin, dalolin da aka yi trading yau a cikin waɗannan kasuwannin duk suna fitar da bayanai. To, wannan kenan. So ita dai a taƙaicen taƙaicewa dai, a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon in sha Allah. Wannan shine ɗan taƙaitaccen bayani akan centralized exchange wanda dole dama guiding ɗin mutum za a yi a ɗora shi a hanya. Shi zai ƙoƙari ya ƙarasa wasu abubuwan. The more ka fara amfani da wannan abar, in sha Allahu za ka iya komai, za ka san yadda ake komai da komai. Sakamakon tana ɗauke da ɓangarori da abubuwa da dama. Yauwa, a taƙaice kenan. Sa'annan ɗan uwa, da Allah muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel tamu mai albarka Easy Hint TV, sakamakon sabuwar tasha ce kuma tana buƙatar ku 'yan uwa.
Ku danna mana alamar subscribing don mu samu ƙwarin gwiwa. Sa'annan kuma me, da zarar mun ɗora bidiyon mu, kuma ku dinga samun alert na notification cewa mun ɗora bidiyo. Ta yiwu ɗan uwa ya amfane ka wannan bidiyon. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma mun haɗu a me ci gaban shirinmu na crypto daga tushe, wanda yau mun yi magana akan me centralized exchange. Sai kuma za mu tafi me decentralized exchange da misalan misalansu da abubuwansu da cikinsu in sha Allahu. Na gode.